Da duk suka ɗauka a ce amma rana ya ce kar kowa ya dawo nan. An rufe kuma sai in wata munasaba Allah sa ta gari in ta faru, masallacin da aka ga zuwa gaba za a sake ɗora shi ya ci gaba, sai kuma a sake ɗorawa. Amma dai a ce duk su koma masallatansu na da, an rufe kuma a yi godiya da addu'o'i, haka malam ya faɗa. Kaga wannan ci gaba ne. An sake samun wani ci gaba duk da ya shafi masallatan Juma'a. Transfer. Malam ya ce ya yi transfer wa limamin masallacin Juma'a na biyar, tashar Daɗin Kowa, ya mai da shi tashar Bauchi. Masallaci na uku. Shi ne Malam Shu'aibu Ahmad, shugaban majalisar malamai na Jeka da Fari Kudu. Miƙe ba don reni wasu ganka.
Allah ya taya ka.
Yawa, to Allah ya shi na'ibi na sabo da aka bani ya miƙe a gan shi. Haka Malam Bakar Ali yake sace da miƙe a ganka. Haka ma Nasiru Abdulmubi yake faɗa.
Kuma gaskiya ne, ka haɗa gabar da yamma.
Yawa, to.
Wancan bare wannan kuma.
Shi kuma limamin masallacin Juma'a na tashan Bauchi a da, Malam Usman Aljuzuri, Malam ce ya masa transfer daga tashar Bauchi ya mai da shi tashar Daɗin Kowa. Wai lama da yana kafin shu'aibu. An gane ko? Saboda haka wannan su ne transfer da suka faru. Sannan akwai na'ibai ma an ba na manta ba. Yawwa, to inda aka ɗauke Malam Musa Shango daga dama na'ibi ne a Nayinawa, aka dawo da shi Gombe Layin. To sai aka ɗauki kuma Malam Jamilu Hamza Alaramma, aka ce shi kuma ya je ya zama shine na'ibi a Nayinawa, dama nan can yake. Malam Jamilu Hamza ya zo? Miƙe su ganka. Wannan shi ne.
Gobe shi zai sallah.
To, shi limamin wajen ya ce da zuciya ya ce gobe ma Jamilu Hamza. Ya ce gobe shi zai limanci a can. Gobe na je gabatar da shi. To wannan dai shi ne abin da in ba na manta ba na canje-canje da aka samu. Sai wannan harka ta karantarwa da ake, ina ce dai kun ji baiwar Allah Jatuma tsohuwa, kakar Gafakan Akko, Jatumar Mala da Mujibirin, Allah ya mata rahama, Allah ya Alhaji Jibir din rahama. Kaji tana tsohuwa da ta ba da kuɗi a gina masallaci, sai ta ce ka fa san ɓangare na. Allah sa kai ma ka san ɓangaren ka. Yawa, kai zama ka zauna baka da ɓangare, ba daidai ba ne. To wani abin da zai burge ka, sai jiya su Jeka da Fari Kudu suka zo suka ce to akwai masallaci da yin kwalta ta tasa, masallacin ƙofar Alhaji Musa Zira, da a kan layi yake. Alhaji Musa Zira, Allah ya ƙara masa albarkar rayuwa da shi da zuriyarsa. Sai ya ce to ai ga shago da ɗansa yake sana'a a gidan, ga ɗaki kuma a cikin gida jere da shagon da 'ya'yansa suke kwana. Me zai sa tun da an tada masallaci a kan layi a fasa su mana ɗan haɗa da ɗan sauran na kan layin sai a sake yin wani masallaci? Aka ce to shikenan, bawan Allah. To shikenan sai aka ce amma za a gyara ɗakin na cikin gidan ya zama shago ya fito waje, kuma a gyara ɗaya ɗakin yara su koma. Wannan aikin zai ci wajen naira 40,000 da. To suna nan suna zaune, su wakilan da suka same ni jiya, akwai shi shugaban malaman Malam Shu'aibu Ahmad, akwai Jamilu Shu'aibu, akwai Mansur Samaila ɗan Katsina mai rediyo, akwai Malam Sabo ko. To su ne suka zo. To da suka zo suka ce to sai wata mata, wato Hajiya Talatu mai masa, abin nan tashar 'yan gona, Talatu mai masa, sai ta turo wakili, ta ce to tana so ta je wannan masallacin an rushe za a yi aiki, to tana so za ta fafata. Sai aka ce to ai yanzu abin da ake so a fara fafatawa maganan wurin kwana da kuma wurin sana'a, amma zai ci kuɗi sama da 40,000. Ta ce to wakilin nata ya fara da gyara wannan wurin. Amma da kuɗi aka gyara aka gama. Kaga Ita matar.
Ita matar. Ta ɗauki nauyi.
Ta ɗauki nauyi. Ka gane ko? Da ta ɗauki nauyi sai ta ce to tunda ta gama maganan ɗakuna a bata a zana mata masallaci ta fara. Aka zana masallaci sai da gini ya kusan zuwa linta, sai kawai corona ta bayyana. Kaga sana'a su a tashin 'yan gona babu. Ta ce insha Allah da can ma ina aika masa wurin, zan ci gaba da aika sayo masa. Ashe ma ba mu sani ba, yar ahlus sunnan mu. Allah ya saka mata.
Ina da ina siyan ganda a wajen.
Da wato shi Malam Bakar da ma ya fi ƙarfi wajen nama, ya da ya sayi ganda. Ni ma duka biyu nake haɗa. Na da ta zo kusa da abun nan linta ta tsaya, shikenan sai Allah ya kawo Wannan Malam Abdulrashid, Alhaji Abdulrashid Haruna, shugaba. Sai ya ce to shi kuma zai kai ko headquarters ne yayi ya tsaya. Sai Allah ya kawo wani, sun faɗa musu sunansa na manta. An ce gidan babansa gaba da gidan Alhaji Buba ɗan Goggo Jeka da Fari. Shi kuma ya koma bypass, shi ma ya turo wakilinsa, ya ƙarisa, ya zuba headquarters. Kawai sai ga katako, sai ga kwano, sai rufi, sai ga masu filasta, sai ga masu fulo, sai tiles, sai ga masu silin na roba na China, sai ga kayan wuta, sai ga an gayyace mu, sai da muka je jiya, sai ga carpet an tara shi, ga an gama amma ba shimfiɗa ba. Suka ce to don Allah wa'azin su Baffa Idi kuma sauti muna gurin ma ya zo. Shi shugaban matasa na Jeka da Fari Kudu ya ce to shi kuma a bashi dama ya sa sauti. Wai mutanen suka zo har layi suke. Kai ka bari in wane ya gama sai ka ɗora. Ka gane? Saboda haka aka ce duk za a yi, suka ce to suna so a daman wa'azi na uku nasu ne wanda muke yi da yamma, a ba su dama ya zama budewa. Muka ce to wa'azin wannan Asabar na gobe Juma'a Allah ya kai mu masallaci na shida, wanda na garin Gombe gaba ɗaya ne shugaban malamai na jiha ke jagoranta. Na jibi Asabar kuma Allah ya kai mu masallaci na 17 na su Jarma, can za mu je mu yi. Su kuwa nasu ranar Lahadi, insha Allah za mu je mu musu nasihar da muke farawa in Allah da ƙarfe 4 a tashi 5 da kwata. To za mu je mu musu nasu ranar Lahadi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara albarka ya musu kyakkyawar sakayya. Kun ga wannan aiki ne fa da a ƙaramin lokaci aka samu daman yin sa. Ba za ka taɓa zaton mai sai da masa za ta zo ta ɗauki nauyin da an ci gaba da sai da masa ba a tsaya ba, ita ma da an yi sa da ba za ta tsaya ba. To sai dai kuma wata rana mu zo mu ganka kayi fakin ɗin mashin ɗinka kana sayan masan kafira. Don tun da nan ne ba arniya za mu ce ba, kafira. Amma na ji wani fasto Malam Adamu Musa ya samu a wayansa ya yi wa'azi ya ce to kin je kin sa siket. Ya ce babban abun mamaki matan aure ma ta sa siket. Shi yasa kuna sawa suna ce mana arna. Masu ce mana arna ba laifinsu ba ne, ku ne kuka ja mana. Saboda haka sunan arnan a kan ku zai tsaya. Ce a kan ku zai tsaya. Ya ce ke matar aure ba za ki ɗaura zani ba, in siket ɗin ne ki sa wanda zai taɓo har ƙasa, ki ɓoye jikinki, amma kina barin jikinki a fili. Ya ce ai ba arna ba, in an faɗa mana ba mu ba ne, to ku masu wannan mummunan shigan ba ku da tarbiyya, to ku ne kuka jawo. Ya ce amma kowa ya san su ba arna ba ne, su fa Alƙur'ani ma ya kira su ahlul kitabi fa ya ce. Ahlul kitabi kuma ka ce arna? Ya ce to in arne ne wanda zaka ce wa arne, ya ce ai akwai musulmi mai wasa da sallah, shi ma bai kamata ka ce masa arne ba, sai ka ce masa kafiri. Shi ma sai ka ce masa kafiri. Kaga wannan ya nuna cewa kenan matasa banda wasa da sallah. Kuma don Allah banda barin masallatanmu kuna zuwa wasu masallatai. Indai har mace tsohuwa tana kan gadon, don lokacin da Malam Abdulhadi ya rasu, Allah ya ji kansa, da muka je cikin gida muka zo fitowa sai aka ce to mu ratse mana mu gaida kakar Gafaka. Wallahi muka shiga ɗakin har muka gama mata gaisuwa da nasiha da addu'o'i, tana kwance akan gadonta don jinya, ko tashi ta zauna ba ta yi ba. To amma duk da haka za ta yi masallaci, ta ce ka fa san gefen da nake, amma kai har yanzu baka san gefen da kake ba. To don Allah mu dage mu dinga kamantawa wajen tsaye da aƙidan nan, kar ka zamanto kawai baka nan baka can. In dai fasto ma zai rarrabe tsakanin kafiri da ahlul kitabi da arna, ai ya kamata kai ma ka san akwai bambance-bambance ko da ana sallah. Allah ya ba mu ikon aikatawa, ya sa mu dace. Wa sallallahu wa barik ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.